Najdad Studio, ku danna subscribe, kana ku taɓa ƙararrawa, ku yi like, share, comment, yadda da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu za a sanar da ku. Najdad Studio, muna maraba da ku.
Sirrin zuciya, zuciya, sirrin zuciya. Ke za ki tausaya, ki tallafa a guri na ki bani agaji. In dai kana da shi, so ne ka faɗe shi a inda za a ji. Oh, sirrin zuciya, sirrin zuciya.
Ke? Ah.
Na shige ruɗani, ki faɗa sai ji, sai san ban aikata ba.
Dama kai ne?
Na shige ruɗani, ki faɗa sai ji.
Wallahi ka bani tsoro. Na tsorata sosai.
To dama ke ai ba a raba ki da tsoro.
Ke dai kin san da ni.
Tsokan kenan.
Yanzu yanzun nan zuwa na kenan, ko gida ban je ba. Ruwa kika je kika ɗebo?
Mm.
A to ba ni in ɗaukan miki ruwa. Kawo.
Isa a cikin sana yi zurfi, amma ban bayyana ba. Ya shige ni gashi na yi nesa da ke. Sirrin zuciya, sirrin zuciya, zuciya.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Ah, Zara, ya haka? Ya kika fita da robar ruwa kin dawo da jaka?
Aliyu ne ya dawo, shine na gan shi a hanya na karɓo jakan ya rako ni.
Alaikum.
Alaikum salam. A a a Aliyu. A. Aliyu, sannu da Lafiya lau.
Yawa, ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Mun same ku lafiya?
Lafiya lau, ya hanya?
Alhamdulillah. Dama Yanzu na zo sai na haɗu da Zara ta ɗebo ruwa, sai na ce bari in ɗauka in kawo mata.
Oh, to an gode.
To madalla. To shikenan, bari in koma ne.
Ah, to za ka tafi?
Zan ƙarasa gida. To To za su ji.
Ka gaida su yaya.
Bara na raka shi.
To Zara. Kar ki daɗe, kin ji?
Na shige ruɗani, ki faɗa sai ji, sai san ban aikata ba. Ke dai kin san da ni, amma su ba su san inda na sa
Kin ga dalilin Aliyu, kin ga yau ga ki a zaune a garin a nan gurin. Kin zo min har cikin gidan nan, amma da baya nan Aliyu. Zara'u, kamar wanda na miki abu ki zo gidan ma ya gagara.
Inna, ba haka ba ne.
To yaya ne haka ne mana?
An wuni lafiya?
Ai da karanka kakan ga karan wani. Lafiya kalau.
Ya na same ku?
Kuna nan kalau, lafiya lau, ina su ta bawa?
Tana gida, ta ce in gaishe ki.
Ina amsawa. Tana nan lafiya ko?
Lafiyan ta lau.
To madalla.
Inna, mun same ku lafiya?
Lafiya kalau Aliyu. Ya hanya?
Alhamdulillah.
To madalla Aliyu.
Subhanallah. Inna, wai ina baba kuwa?
Baban ɗin nan ya fita ba ku haɗu ba?
Wallahi ba mu haɗu ba.
To yanzu nan ya fita. Dan yana ta zaka dawo zaka dawo, da ya san yanzu zaka dawo ma zaka shigo. Da bai fita ko ina ba. Yanzu nan ya dawo ya fita.
Allah sarki.
To inna, bari na wuce gida. Nan wuce gida.
To za ki tafi Zara'u? To da Allah ki gaishe min da ta bawa. Kin ji?
Za ta ji.
Bari in raka ta to inna.
To ba matsala. To ba bari shi in na tashi zan shigar ma da kayan ɗakin ka ko? Yauwa, ki gaida su ta bawan.
Za su.
Ikon Allah. Duba yarinyar nan rabanta da gidan nan. Amma kin ga yanzu ga ganin Aliyu. Gashi ina zaman zamana ta zo har da ina yini tana gaishe ni, ikon Allah. Sai da karanka kakan ga karan wani. Shikenan. Allah ya musu albarka.
Ke ce silar sarkin ji.
Ai baki ga ta tafiya ba, tunda har kike min sata. Ko dama kin biyo ni gidanmu ne domin ki min sata?
Sata fa kace. Wallahi ni ban taɓa ma wani sata ba. Bare ma har kai a ce na maka sata.
Satar ma ai iri-iri ce. To ni kin yi min sata kuma wadda ba a taɓa min irin ta ba.
To me na satar ma Aliyu?
So ya ɗebe ni sosai.
Da sannu zan sanar miki kin biyo ni bashi. Da sannu zan sanar miki abin da kika satar min.
Amma ban bayyana ba. Ya shige ni, gashi na yi nesa da ke. Sirrin zuciya, sirrin zuciya, zuciya.
Zara. Ya aka kika je kika zauna?
Inna ce ta saida ni muke gaisawa da ita, take ce min wai na daɗe ban je gidanta ba. Shine na sai muke gaisawa.
To. Ina shi Aliyu ne?
Na baro shi a gidansu.
Ki je ki ɗauki naki abincin ki ci ko?
To ya su yaya?
Lafiyan su kalau, ta ce in gaida ki. Inna, ina abincin yake?
Yana cikin ɗakin, shiga nan ki
To.
Wato Sabawa, lokacin muna yara, idan aka zuba mana shinkafa a irin farantin kawai sai mu dinga dakawawa. Amma ba kar ki ce santi nai.
A santi ne mana. Ga ma alama na gani.
Allah?
Santi ne ma. To kana ta ce ba sha ruwa ba.
Inna.
Aliyu.
Wallahi inna, tun da na tafi na yi kewar furar garinmu mai daɗin nan, wannan mai wannan ɗan banzan garɗin.
Gaskiya ne. Dama yanda daga bakinka yake motsin nan Aliyu, na san sai ka tofa ya kai magana. To wai Aliyu, ya batun birni, ya karatun kuma?
Alhamdulillah inna. Karatu alhamdulillah, birni tana can mun baro ta.
Ai ni na fi son ki ƙyale shi. Furan nan ta gama ratsa shi tukunna. In Allah ya kai mu lafiya gobe i tashi. Zai tashi da ƙarfinsa i fi jin daɗin ba mu labarin birnin nan.
Ai baba, furar ce tana da daɗi.
Ai ni kaina furan nan ni da aka kawo ta ni da ban ma yarda da ita sosai ba. Saboda tunani na ba gun ƴar Fulani da na saba siyan fura ba ce. Ba ki ga bana dawowa gida da wuri ba? To yarinya bai Allah na je na sai furarta. Sai in daɗe ina fafata aiki a gona ba tare da na ji yunwa ba. To wannan ko ni na ga furar nan anya. To eh da kishin da dai ba saba sha ba kin ga ina sha ina faman zumuɗi. Eh saboda ka ƙara shi.
Wato inna,
Ina jin ka Aliyu.
Yanzu inda a can ne fa a birni wannan furar da yanzu da na ce miki na yi ce miki zan yi na yi missing ɗin furar garinmu mai ɗan banzan daɗi.
To Aliyu, menene kuma missing?
To ni dai abin na sani dai a karkarar nan tamu in dai aka ji an ce musu, ya musu ba shi da kyau. Me ma'anar musu kuma?
Baba, ba fa musu ba.
Au. To.
Missing ma'ana kewa, ka rasa. Na rasa da na je birni na rasa furar garinmu mai daɗi shine missing.
Zan ce ma menene missing kuma?
An ka ce Musu mu a nan ƙauye musu ba shi da kyau.
Mama irin wannan.
In dai magana ce ta musu a ƙauye ba shi da kyau.
Ba musu ba. Baba. Ba musu ba. Missing bature ne ake cewa missing, na yi missing ma'ana na yi rasa.
Gida mun yi asara fa ba mu yi karatun nan ba.
Kwanaki da mai gari ita so i kira irin mu da muka da tafiya ta fara tafiya. Ya ce ta kamata a buɗe makarantar yaƙi da jahilci a karkarar nan. Saboda me? Saboda mutum akwai wani abu da na taɓa ji ka faɗa lokacin da kake makarantar ka je ka dawo ɗin nan a karkarar kan ka tafi birni. Wai ko dimeshin ko menene?
Demotion. Demotion. Daddy, kai ma da in zaka tafi ko kuma in ka je gona ka dawo zaka ce wa mama. Mama, na a zaka ce mata ni ba zan faɗi sunan bai ka ce na yi missing ɗinki.
To, ka ji wani suna wai daddy.
To baba.
A'a, ya ɗan tala, ya ake ciki ne?
Kamar yaya ake ciki?
To kana yaya na ɗan uwana ba zan ce ma ya ake ciki ba ya ɗan tala.
To me ya faru Me zan ma?
To yanzu ya za me zan samu ne?
Kamar ya me za ka samu? Wai kai tsaya ɗan liti. Ina ma kuɗin da nake binka? Ina kuɗin da nake binka?
To kai kuɗin nemo su kake yi? Na kai ma ba kuɗin ka ba ne ba, kawai ɗaukowa kake yi kuma to dan na ci kuɗin ka ai na ci banza.
Kai?
Banza na ci.
Ɗan liti, ni kake gaya haka? Ni kake gaya a banza nake samun kuɗi? Sa'an ka ne ni?
An faɗa maka.
Ni kake faɗa wannan in ban ƙasa ƙasa da kai a gun nan ba sa'an ka ne ni? Ina wasa da kai kake faɗa wannan maganar Idan ban yi ƙasa ƙasa da kai a nan gurin ba.
Na faɗa maka.
Gaskiya ne, lallai ma.
Dakata. Wai ku me wai dan Allah wai me yake damun ku?
Wai fi sabilillah yanzu dan lito dan ni zai ringa zuwa ya samu wai iya ganin ina irga kuɗi ya ce in ara mai kuma ina bin sa kuɗi ma alhalin bai bani ba. Fi sabilillah ya kyauta min kenan kuma ina magana yana gaya min magana saboda ni sa'ansa ne ya raina ni.
To na ga shi ma kuɗin ai ba samo ba nemowa yake ba, kawai zuwa yake ibo na mutane. Wa ya san a ina ma yake samo kuɗaɗen? Dan na ci kuɗin dan uwana ai na ci banza, kuma kuɗin shi ma ba neman sa yayi ba, ba halal ɗinsa ba ne ba.
Din na ji, a dakata. Ku wannan farin cikin ku ne wannan abin da kuke yi? Kafa ku manta cewa mutanen karkarar nan fa suna sa ido ne fa akan mu fa da shiga da fitan mu da dukkanin wasu abubuwa da muke yi. Karfa ku manta mahaifinmu shine mai garin garin nan. Kuna so ku zubar mai da mutunci, ku zubar mai da mutunci kuma ku zubar da kanku mutunci. Shine daidai abin da kuke yi. Idan da za a ce iya zubar da mutunci akan ku zai tsaya, to da sauƙi ba sai ya taɓa mahaifina ba. Ban isa in gaya muku ba.
Kuma kai ma ɗan tala, wannan ba ƙaninka ba ne? Dan me yasa ba za ka ja girman ka ba? Sai ku ringa yin abin da za ka zubar da kanka mutunci, ku zubar da mahaifin mutunci. Wannan abin ya dace abin da kuke yi? Kuma nan yanzu gindin rijiya ce. Kuna wanda kun fara kokowa, in ɗaya ya jefa ɗaya daga ciki, ba kun ban mana abin kunya ba, kun ja mana masifa.
To yanzu idan na zo na ce masa ya dan bani wani abu, in ne bani ba mun raba daidai kenan ba?
To
Ya samu a banza, na samu a banza, ba shi kenan ba?
Yanzu wannan yaron ba dama in ya ganni da abu sai kuɗin da nake bin sa, kana jin abin da yake ganin sa.
To kai ba a banza kake samun su ba?
Ni kace ga ni kace ga a banza.
Ba za ku Ɗan tala, ɗan tala, ka kiyaye ni, ba za ka cike shi ba? Ka cike shi na ce.
Cika ni.
Ba za ka cike shi ba? Wato ni nan da na zo a matsayina na yayanku na tsaya ban isa in gaya muku ba kenan. Yinda kuka raina kanku haka ni ma za ku raina ni ko? To wallahi bari ku ji in gaya muku. Na rantse da Allah, duk ranar da na ƙara zuwa na same ku kuna wannan abun, wallahi sai na ɗau mummunan mataki a kanku tunda ba ku da mutunci. Ku ɓace ku ban gu.
Ya na ganki cikin farin ciki ne?
Inna. Wallahi haka na samu kaina cikin farin ciki da walwala.
Oh, sai ai mutum ta dariya shi kaɗai. Ikon Allah. Ina kuma sa kin ɗauki abin ɗiban ruwa?
Zan je in ɗebo ruwa ne.
Dafa ruwa a cikin gidan nan. Ko ina akwai ruwa, ke ba kya gajiya da ɗiban ruwan nan ne?
To inna, don akwai ruwa, ruwa ai baya isan mutum. Zan je in ƙaro ko da sawu ɗaya ne.
To shi kenan. Da ruwan kike jin ɗiba, to ki shiga ki canza kaya. In ya so sai ki je ɗiban ruwa. Ai ba kya je ɗiban ruwa da wannan kayan ba ko?
To shi kenan, bara in je in canja.
Gaskiya abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni. Abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni. Ya za a yi duk sanda ka kawo kaya a gidan nan sai ka kai mata ta zaɓi tukunna, sannan ni ka je ka kawo mun wa'annan, sai ka ce ni ma ba matar gidanka ba, saboda Allah da Annabi.
Dan Allah jiran.
Amma ke dai wallahi tallahi an yi girman banza.
Dole ki ce Dole ki ce haka mana.
An yi girman kobo. Tun cika riga mai zama babban
Dan Allah ni ku rufa min asiri. Yanzu a kayan Biz Classics har a koyar wanda za a zaɓa da wanda ba za a zaɓa ba, wanne ne mara kyau? Zaɓi ki darje. Zaɓi wanda yake so, ɗauki wanda ba kya so. Ah.
Ku nemi kamfanin Biz Classics domin ƙarin bayani a shafukan sada zumunta na Instagram, Facebook ko WhatsApp a Arewa Advert, ko a tuntuɓe mu kai tsaye a lambar waya 08022382200 ko hanzarta Biz Classics.
Na da fanfan yau kenan.
To kai me za ka yi da su?
Allahu akbar kabira, sai kun kwana kuna zabi. To ku nemi kayan Biz Classics.
A yayin da duniya ta zama mahutar bayi, wasu na inuwa, wasu ko na rana. Lokacin duniya ta yi wasu ɗaurin daimon minti, ta ɗaure sama ta ɗaure ƙasa, babu mafita sai dai Allah. Ho labarin miji da mata mai cike da sarƙaƙƙiyar rayuwa, wadda ta ƙunshi cikumar ɗa da kaka na kayi. Sun kasance masoyan juna a tsawon lokuta na zamantakewar aure. Sai dai kash, lamarin duniya ya gifta tsakaninsu.
Wannan abin duk da ake da haɗin bakin ki.
Kaga da Allah dakata malam. Taimaka maka ne na je na kai ka saboda ka samu aiki ko?
Wani sai ba haka?
Me yake da maka? Ko ka sha wani abu ne ban sani ba?
A ƙoƙarinsa na sama kansa mafita domin samun dawwammamiyar rayuwar farin ciki ta zaman aure, ya rasa aikinsa, ita ko matarsa na faɗi tashi don ganin ta kama hannunsa zuwa ga tudun na tsira wajen samun aikin da za su ci gaba da sharafin rayuwarsu ta duniya.
An rufe bankin mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aiko ya zama dole ki gaggauta rabuwa da Nura.
Amma gaskiya kin ban mamaki. Ban taɓa tunanin zaki faɗi wannan magana ba.
Sai dai hakan nata ya ci karo da tsitsige yayin da wani masahurin attajiri ya nemi fansar igiyar auren nata akan hohoho. Shin silalla ka iya fansar farashin soyayya? Shin wannan mata za ta amince domin cefanar da farashin soyayyar mijinta?
Abokina, a bawar abin.
Ka sake ni?
Wai da kanki kike magana wai furcin wai in sake ki?
Aiko da a ce igiyan aure a hannun mata yake, da tun a lokacin zan mayar mai da kayan shi.
Ko kuwa shi mijin zai amince ya karɓi waɗannan zunzurutun kuɗi wajen fansar da igiyar aurensa ga wancan attajiri? Turƙa shi! Za mu dinga ɗora muku wannan shahararren shiri na a YouTube channel ɗin mai suna Sanka Hausa TV. Kada ku manta, ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa wadda za ta sanar da ku alama da zarar mun fara ɗora wannan shiri na.